Kallon mu. Barkanmu da sake saduwa. Bidiyon yau zai magana akan yadda za a yi ka iya buɗe website ko kuma wani page na yanar gizo-gizo kamar yadda za ta buɗe ma a desktop. To, wani lokacin za ka ga kana da buƙatar kwamfuta, baka da kwamfuta a kusa, to kawai za ka iya amfani da wayanka ka buɗe normal kamar yadda za ta buɗe ma a desktop, sannan duk abubuwan da ya kamata ka yi kuma za ka yi. To, kowace browser yawanci tana da desktop version na browsing, amma me bari mu yi amfani da Chrome browser tunda ita ce ta fi popular sosai haka. Yauwa, yanzu kana shiga a misali, sai ka yi amfani kamar da website ɗin da kake so ka buɗe. Yauwa, oh, I'm sorry, ashe ban kunna data ba. Yauwa, yanzu kana buɗe website, abinda za ka yi kawai a website ɗin shine sai ka je wannan dot ɗin na sama ƙwaya ukun nan, sai ka danna kansu. Kana danna kansa kai scrolling, za ka ga inda aka rubuta desktop site. To, nan wajen sai ka ɗan yi ticking ɗinsa. Kana dannawa, gashi nan already ya koma kamar version ɗin kwamfuta. To, wannan ita ce hanya mai sauƙi wanda za ka mai da kowane irin website da ka buɗe kamar yadda zai buɗe ma a kwamfuta. Da fatan wannan bidiyon ya yi, muna son ku danna mana alamar subscribe, sannan sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.